Subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu akan wannan tafarki har ranar da zai karɓi rayukanmu. A wannan daura, kama yanda sanarwa ta fita, wannan mu'assasa ta Albasu, mu'assasa ta Idris Albasu, ita ce ta shirya wannan daura. To muna roƙon su ma Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. A Dr. Abdulmajid, wato dakta na ulumul Qur'an, wanda ya gama darasinsa yanzu, shi ma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi, ya sa masa a mizani. To kai tsaye insha Allah ta'ala za mu doshi wannan littafi mai albarka, mai girma, mai mahimmanci, wato littafin Nawaqidul Islam na Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab alaihi rahmatullah. Azu na ji Mala Albasu yana cewa wai ‘yan bida'a in aka ce, wai in aka faɗi sunana, wai ‘yan bida'a a hantar cikinsu tana kaɗawa. To magana gaskiya, idan sunana yana kaɗa musu hantar ciki, to sunan Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yana kaɗa kayan cikin duka. Wato da an ce Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, to gaskiya duk inda ƙuburi yake, wanda yake da gurɓatacciyar aƙida da ta saba wa ƙur'ani, ta saba wa sunna, ta saba wa musulunci, to wannan suna ya shahara a wajensu, suna ƙyamar sunan, suna ƙinsa. Saboda haka ne ma suke cewa wahabiyya, wahabiyawa. Dan suka ce wahabiyawa ɗin nan, wato suna nufin duk wanda zai ɗauko usulus salasa ya karantar, duk wanda zai ɗauko nawaqidul islam ya ce a zo bayan magariba ranar Laraba. Ina fata muna fahimta. Duk wanda zai ce a sa kitabut tauhid allazi huwa haqqullah alal abid, wato duk wanda zai yadda ya amince cewa zai bi hanyar annabawa, hanyar annabawa, hanyar gwagwarmaya wajen karantar da tauhidi, ita ce hanyar annabawa. Ga labarin annabawa nan, ga tarihinsu nan a cikin Alƙur'ani Allah ya bayar, ba a maida mu wajen kowa don jin tarihin annabawa ba. Allah da kansa ya ce bari in ba ku labarin ya annabawa suka yi rayuwa, ya annabawa suka yi gwagwarmaya, ya suka yi da'awa, me suka fuskanta na ƙalubale, kuma me suke cewa, kuma me saƙonsu, idan suka je suka dawo akan me suke, duka Allah ya ce da kaina zan gaya muku. Ko ba haka ba? Dan wanda zai kama tafarkin ya kama ala bayyana, wanda ya saki shi ma ya san ya saki ala bayyana. Tafarkin annabawa a bayyane yake, Allah ne ya bayani. Kaga ba wanda ya kai Allah iya bayani, ba wanda ya kai Allah kuma isar da saƙo. To wannan tafarki na annabawa, duk wanda yake karanta Qur'ani ya san a bayyane yake. Da'awarsu kai tsaye suna buɗe ta da u'budullaha ma lakum min ilahin ghayru, wato da la ilaha illallah suke farawa. Wannan shine tambarin da'awar annabawa baki ɗayansu. Shi yasa ma idan wato mushrikan suka ƙaryata annabi, sai wani annabin ya zo. Idan wani annabin ya zo, abin da ya gaya musu shine abin da zai gaya musu shine abin da wancan annabin da ya gabace shi ya faɗa. Shi yasa amsar su ma mushrikai ɗin iri ɗaya ce, irin wacce suka gaya wa wancan da ya wuce, ita za su maimaita wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablika. To ai abin da yasa ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul, li'annaka ma qulta illa ma qalatir rusul, fala yuqalu laka illa ma qila lahum. Saboda kai ma da ka zo baka faɗi wani abu saɓanin abin da suka faɗa ba. To shi yasa abin da za a gaya maka shine abin da aka gaya musu.
Atawasau bih bal hum qaumun taghun. Wai wasici suke yi ne? In waɗannan za su mutu su ce to ko an sake aiko wani annabin ku ce mahaukaci ne, ku ce boka ne, ku ce kaza ne. Wasiya suka bar wa na bayansu? A'a, bal ba haka ba ne. Kawai ɗuguyaniyancinsu ne ya zama ɗaya, kafircinsu ne ya zo ɗaya, shi yasa maganarsu ta zo ɗaya. Ina fata muna fahimta. To a kai tsaye ina ga ba za mu yi wata doguwar muƙaddima ba. A malam za a abin nan? To bismillah, malam yana so zai wai karanta mana. Ai daga nan ma ka eh. A turku yajlisu bijiwarik. يكفي يا شيخ، يكفي أن يجلس جوارك. نعم. يحتاج إلى هذا؟
نعم.
طيب يا قري.
نعم.
تفضل.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. متن نواقض الإسلام للإمام الدعوة الشيخ محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي رحمه الله. نعم. قال المؤلف رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم أن نواقض الإسلام 10 نواقض. الأول: الشرك في عبادة الله وحده لا شريك له. قال تعالى: إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. وقال: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. ومنه الذبح لغير الله كمن يذبح للجن أو للقبر.
نعم. طيب. زي haka. طيب. Malam ya ce bismillahir rahmanir rahim. Malam ya fara da bismillah. To abu ne da aka saba ji ina tsakiyar ɗaliban ilimi a duk lokacin da malamanmu suka tashi yi mana sharhi na wani littafi cikin littattafai, sukan yi magana kan basmala, wanda mun haddace wannan saboda yadda ake yawan maimaita shi, cewa aljaru wal majrur muta'alliqun ala rajih bi fi'lin mahzuf mu'akhkhar munasibin lil maqam, kama yaqulu Sheikh Ibn Usaymin.
نعم.
Cewa aljaru wal majrur fi bismi muta'alliqun bi fi'l mahzuf mu'akhkhar munasiban lil maqam, fayuqaddaru fi'lan لأن الأصل في العمل للفعل، لأن هذا المحذوف هو عامل النصب في موضع الجار والمجرور. أي دكنا جينا هو؟
نعم.
ذاك سيأقدر المحذوف يكون فعلا. Shi mahzufin da yayi ta'alluki, ai ina magana da ɗaliban ilimi, da yayi ta'alluki da aljar wal majrur to fi'ili ne, ba ismun ba ne. Li'anna al-asla fil amal lil af'al yuqaddaru mahzufan li barakat al-ibtida bi ismillah. An goge shi dan ya zama an fara da sunan Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'akhkhar munasiban lil maqam, yuqaddaru munasiban lil maqam. Idan mutumin da zai yi karatu ya ce bismillahi, sai ka ce me kenan? Wato bismillahi aqra.
Idan mutumin da zai ci abinci ya ce bismillah, wato yana cewa bismillahi akul. To lafzul jalala mushtaqqun ala rajih, lafzul jalala mushtaq min alaha, bima'ana abada ya'budu, uluhiyya, wa ilahun ay ma'budun.
نعم.
الرحمن الرحيم نعتان للفظ الجلالة. الشيخ محمد بن عبد الوهاب bayan basmala wacce ya fara da ita saboda koyi da sunna, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin Musnad da Sunan cewa kullu amrin dhi balin la yubda'u fihi bi bismillah wa huwa abtar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar, ya yi umarni da farawa da basmala cikin kowane al'amari wato mai mahimmanci. Malam yana buɗewa kai tsaye ya tafi kan topic, ya ce i'lam anna nawaqid al-islami asharatu nawaqid. Ya ce kai sani ya kai musulmi, abubuwan da suke warware musulunci ga wasu guda 10 daga cikinsu, cikin abubuwan da suka shahara suka yaɗu tsakanin musulmi kuma suna warware musulunci. Lal hasr, wato wannan jumla ɗin la tufidul hasr, da ya ce i'lam anna nawaqid al-islam asharatu nawaqid, hadha al-uslub la yufidu al-hasr. Wannan magana da yayi a ka'ida ta Larabci ba ta nuna cewa abubuwan da suke warware musulunci guda 10 ne kawai. A ba haka yake cewa. Yana cewa dai ga wasu abubuwa guda 10 cikin abubuwan da suke warware musulunci kuma sun shahara. Na ɗebo 10 da suka shahara suka yaɗu suke da yawa tsakanin musulmi. To kaga in dai za ka yi ƙoƙarin sanin abubuwan da suke warware alwala saboda mahimmancin alwalar, to ya kamata ka san abubuwan da suke warware musulunci saboda mahimmancin musulunci. To Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab shi ya ƙirƙira wa musulunci nawaqib, shi ya ƙirƙira cewa akwai wai wasu abubuwa masu warware musulunci, shi ya ƙirƙira? Shi ya ƙirƙira? Ba shi ba ne. To ina dalili? Ina dalili cewa musulunci yana warwarewa, akwai ayyuka ko maganganu ko aƙidu da suke warware musulunci? Ga dalili nan a cikin Alƙur'ani, ga dalili a cikin maganar Allah, ga dalili a cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhallazina amanu la tuti'u allazina, ya ayyuhallazina amanu in tuti'u allazina kafaru, ya ayyuhallazina amanu in tuti'u fariqan min allazina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Da Allah ya gaba kuma sai ya ce in tuti'u allazina kafaru yaruddukum ala a'qabikum fatanqalibu khasirin. Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, in tuti'u fariqan min allazina utul kitab, idan kuka yi biyayya sau da ƙafa ga wani ɓangare na Yahudawa ko Kiristoci, yaruddukum, ba su da buri sama da su ga sun raba ku da musulunci. To inda za ku yi musu biyayya, to abin da za ku tike zuwa gare shi shine fita daga musulunci. In tuti'u alladhina kafaru, in tuti'u fariqan min alladhina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum kafirin. Kai tsaye Allah subhanahu wata'ala ya ce wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Allah ya ce qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Allah yana magana da wani sashi na munafukai lokacin da suka yi wani aiki irin nasu na munafukai. Allah ya ce wala in sa'altahum, da za a ritsa su A tambaye su, a kama su da laifinsu, la yaqulunna, za su yi ƙoƙarin ba da uzuri suna cewa inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Za su yi ta ƙoƙarin ba da uzuri cewa ga dalilin da yasa suka ce kaza ko suka yi kaza. Allah ya ce ka ce da su qul abillahi, yanzu da Allah, qul abillahi wa ayatihi, yanzu da Allah da ayoyinsa, wa rasulihi, da kuma manzansa, kuntum tastahzi'un, kuka kasance kuna izgilanci, kuna wasa. Yanzu dama Allah abun wasa ne? Yanzu dama ayoyin Allah abun wasa ne, abun barkwanci ne? Yanzu dama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abun wasa ne, abun barkwanci ne? La ta'taziru, ba ku ba da uzuri karɓaɓɓe ba, kar ku sake miƙo uzurin, bai karɓi ba. La ta'taziru, wannan uzurin naku ba karɓaɓɓe ba ne, kuma ba ku da uzurin da za ku sake bayarwa. Qad kafartum, ga kuma hukuncin ku shine kun kafirta, ba da imanikum, bayan da ku muminai ne, bayan da kun yi kun raya cewa ku muminai ne. To yanzu ga hukuncin ku kai tsaye daga Allah cewa kun kafirta, wato kafirci bayan musulunci. Wato ashe ba Wahabiyawa ne suka fara cewa musulmi zai iya rabuwa da musuluncin ba. Na'am, ashe ba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ne ya kirkiro maganar nawaqidul Islam ba. Ba Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ba ne, a'a, magana ce ta Allah, tana cikin Qur'ani. Allah ne ya magana cewa mutum zai iya amsa sunan musulunci in an jima ya amsa sunan kafirci. Nan da ɗan wani lokaci, ba sai an jima ba, ba sai an yi isha'i ba, kafin gari ya waye, kafin a tashi daga inda ake zaune ake hira, mutum zai iya faɗin kalmar da hukuncinta shine fitarsa daga musulunci, in ji Allah. Allah ya ce yahlifuna billahi ma qalu
ولقد قالوا
ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم.
An gama.
Kaga can an ce ba'da imanihim. Idan wani bai gane ba ya ce ai al'imanu ba shine al'islamu ba, in sun fita daga imani ba su fita daga musulunci ba. To nan a ƙarara Allah ya ce ba'da islamihim. Allah ya ce yahlifuna, suna rantsa-rantse, ma qalu, suna cewa suna musa abin da suka faɗa, suna rantsuwa suna musa cewa sun faɗi kaza da kaza, bayan kuma ga hujja ga dalili. Allah ya ce wala qad qalu kalimatal kufri, kuma ƙarya suke yi, sun faɗi kalma ta kafirci, wa kafaru ba'da islamihim, kai sun kafirta bayan musuluncinsu. Da haka Allah subhanahu wata'ala shi yayi mana bayani cikin wannan littafi nasa mai girma cewa musulmin da ya amsa sunan musulunci yakan yi ridda, ya yi ribas, ya fita daga addini bayan ya amsa sunan addini, ya amsa sunan musulunci. Haka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za su kirgu ba da suke magana kan ridda da waɗanda aka samu sun yi ridda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zamanin sahabbai, suna da yawa. Don haka ridda abu ne sananne a Ƙur'ani, abu ne sananne a sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Malam ya ce, al'awwalu, abu na farko cikin abubuwan da suke warware musulunci, ashirku fi ibadatillahi wahdahu la sharika la. Yin shirka, sanyawa Allah kishiya cikin ibada, wannan shine abu na farko da yake warware musulunci. Hadha naqibun min nawaqidil Islam. Sanyawa Allah subhanahu wata'ala kishiya cikin abin da ya amsa sunan ibada ridda ne daga addinin musulunci, kafirci ne. Ashirku fi ibadatillah, yin shirka cikin ibada ta Allah. Saboda al'ibadatu la yajuzu an takuna illa lillah. Saboda ita ibada bai halatta a yi ta ga kowa ba sai Allah. Ibada ba a yin ta ga kowa sai Allah. Iyaka Na'bud.
na'budu.
Iyaka na'bud. Iyaka na'bud.
Me yasa aka ce iyyaka na'budu ba a ce na'buduka ba? Saboda wannan maganar da muka faɗa. Saboda ita ibada ba a yin ta ga wani Allah. Iyaka, kai kaɗai ya Allah, na'budu, muke bauta. To bayan nan ba a iya yin atafi, ba zai yiwu kuma a ce iyaka na'budu wa zaidan, iyaka na'budu wa amran. La yajuzu al-atfu idha quddima al-maf'ul ala al-fa'il.
الفاعل.
Idan aka ɗauko maf'ulun bihi aka gabatar da shi akan fa'ili ko akan fi'ilin gaba ɗaya, to abinda magana take cewa kai kaɗai, iyaka ra'aitu, kai kaɗai na gani yau, wato ban ga kowa ba, na Musa ba wanda na gani. Idan akwai wanda na gani bayan kai kuma na ce maka kai kaɗai na gani, na yi me? Na yi ƙarya. Iyaki Uhibbu a ta kuma wanda ba akramaka Allah.
أحب.
To amma akramaka Allah wannan to shikenan. Hayyakumullah. Zan dawo kanka akramaka Allah, barin gama tauhidin nan. Duk da dai ba a gama tauhidi, amma dai
Za a samu bus stop.
Bari na tsan samu matsaya haka na fakin. Zaka ji ni. Wato iyaka na'budu da aka ce iyaka, yanzu in nace ra'aytuka, to zan iya cewa ra'aytuka wa zaidan, yayi. Duk balaraban da ka faɗa haka zai karɓa, zai yadda. Zaka iya faɗa ko a gaban Sibawaihi ne, zaka iya cewa ra'aytuka wa zaidan, kuma za ku rabu lafiya saboda ba matsala, ra'aytuka wa zaidan. Amma ka ce iyaka ra'aitu kuma ka zo kai atafi ka ce wa zaidan, to za ku samu matsala da Sibawaihi, za ku samu matsala saboda lahani ne. Ya ake haka? Ai in aka ce iyaka to babu atafin ne, babu atafin. Ina fata muna fahimta. Ba zai yi wa ai atafin ba. Ina fata muna fahimta. Wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idha hum yaskhatun. Sai Allah ya ce walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallahu. Akwai wa rasuluhu? Ba wa rasuluhu. Saboda me aka ce ba a sa wa rasuluhu ba anan? Saboda maganar ibada ake yi nan, kowa ya fita, har ma'aikin Allah fiyayyen halitta shi ma ya fita. Babu manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan ana maganar ibada ta Allah cewa shi kadai, ta Allah ce shi kadai, alwahidul ahadul fardus samad, al-ahad alwahidul qahhar alladhi lam yalid wa lam yulad, al-azizul jabbar.
المتكبر.
Al-mutakabbir. Shi kadai ne, shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya, babu wanda ke tare da shi cikin wani abu na sunayensa ko siffofinsa, bai da abokin tarayya cikin ayyukansa, bai da abokin tarayya cikin haƙƙinsa akan bayinsa. Wannan shine abin da annabawa duka suka zo karantarwa. Idan ka gane wannan, wallahi jama'a, ko yau ka bar duniya, wallahi baka yi asara ba. Wallahi baka yi asara ba. Ko yau aka ce yanzu ɗin nan daga masallacin nan ajalinka, ba ka da ƙarin minti 10, yau rayuwarka ta ƙare, wallahi baka yi asara ba. In dai ka san wannan kuma ka yi imani da shi. To haka ba magana ce ta tare ka ku tare littattafan nan ku tsorata. Iya nan in ka gane, to duk sauran littattafan ƙarin bayani ne. Bai wuce a kawo Inyas ba, a kawo Tijjani, a kawo wancan, duk a haɗa. Ina ba da muna fahimta. Amma iya nan ake so ka gane. Iya nan ake so ka, in ka gane wannan, musulunci abu ne mai sauƙi. Aƙida ce, aƙida ce. Muna da aƙidar babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah, ko da a bakin wuƙa ne. Wannan ita ce aƙidar da bakin bindiga da kaifin wuƙa.
Da mashi. Duka wannan ita ce aƙidar mu, babu abun bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai wa? Sai Allah. Shi da wa? Shi kadai, shi kadai. To kun ji matsalar mu da yan ɗariƙa, ku bari za mu zo. Shi ɗan ɗariƙa gani yake fa in bai shigo da manzon Allah nan ba, shi fa gaskiya bai gane lamarin nan ba. Su tauhidi ba su gane ba, wai ya za a ce wai akwai wani matsayi har manzon Allah babu shi a wurin? Kaga sha sha sha. Ku yi haƙuri, da an fara tauhidi ne sai in ji shashashan ta fito. Ba niyya nake yi ba, amma da na kalli wanda bai gane tauhidi ba sai in ga ba kalmar da ya cancanta irin wannan din. Ina ba da muna fahimta. Shi wai ya za a ce wai nan har manzon Allah bai kai ba? A'a, to gaskiya ko ma ka sake zama don fahimtar addinin musulunci, amma wallahi baka san shi ba, wallahi baka san musulunci ba. A'a, to akan me manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi ta gwagwarmaya da faɗi tashi da mushrikan zamaninsa da al'ummomin zamaninsa, annabawa gaba ɗaya, akan me suka yi ta faɗa da su? Kan tauhidi. Suka ce akwai wasu manyan bayin Allah, akwai waɗanda muke ganin girman su, za a ce su ma har su, aka ce har su, har su. An soke kowa a cikin ibada, ba kowa sai Allah. Har Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, eh, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, in ka bauta masa tare da Allah, arne ne kai, mushriki. Mushrikin kuma jabu ko original? Wallahi original. Wallahi, wallahi da gaske nake muku. Kar ka ɗauka za a ɗaga ma ƙafa kai ka ce to Allah mu fa annabin ka fa, fiyayyen halitta, masoyin ka fa, shi muka bautawa. Tab, baka da hankali, baka karanta Qur'ani ba. Saboda me? Saboda me nace haka? Jama'a, mushrikan da Allah subhanahu wataala ya bamu labarin kafircin su a Qur'ani, iya gumaka suka bautawa? Gumaka kawai suka bautawa? Sun bautawa, an bautawa annabawa ko ba bayan Allah?
Sosai. If qala Allah.
Jama'a, ku nake tambaya.
An bauta musu.
An bautawa annabawa tare da Allah? To ai daga cikin hikimar Allah, lallai abin da Kiristoci suka yi na bautar Annabi Isa shirka ne, kafirci ne, amma akwai hikimar Allah cikin faruwar haka. Don da babu misalin wani annabi da aka kai matsayin Allah, Allah ya yi inkari, to da za mu sha wahalar tattaunawa da 'yan ɗariƙa, za mu sha wahalar tattaunawa da su. Amma cikin hikimar Allah sai ya zama akwai annabin da aka taɓa ɗauka aka ba wa matsayin Allah, Allah ya ce la, Allah ya ce no. Ko ba haka ba ne? Ba shine la da turanci ba? Yawwa, ai fassarawa ne. Ko ba haka ba? Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nas ittakhizuni wa ummiya ilahayn min dunillah?
ilahayn
Qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, in kuntu qultu Faqad alimta, ta'lamu ma fi nafsi ولا أعلم ما في نفسك، إنك أنت علام الغيوب.
faqad alimta.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم، أن اعبدوا الله ربي وربكم، وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. إن تعذبهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك
فإنهم أنت العزيز.
Allah ta'ala ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwa al-masih ibn Maryam. Sai Allah ya ce qul fa man yamliku min Allahi shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn Maryama wa ummuhu wa man fil ardi jami'a.
Aiki ya
An fusata Allah. Sun fusata Allah, sun yi shirka. Sun fusata Allah, suna ƙoƙarin su jawo duniya duka bala'i. Babu abin da yake fusata Allah irin shirka. Ku duba ku ga dawa aka yi shirkar.
Da annabin Allah.
Annabi ne manzo cikin ulul azmi minar rusul, manya-manyan annabawa zababbun Allah.
Amma da aka zo ana ƙoƙarin a ce shine ɗayan ukun Allah, ko shine ɗan Allah, ko shine Allah, sai suka fusata Allah, suke ƙoƙarin jawo duniya bala'i. Suna ƙoƙarin jawo duniya bala'i. Allah ya ce: "Qul fa man yamliku min Allahi shay'an." Wai wa ya isa yayi wani abu ne in arada ayyuhlikal masiha? Wai shi masihun da suke ce masa Allah, suke ƙoƙarin ɗaukansa su bashi matsayin Allah. Allah ya ce wai idan ni Allah ne nufin halaka shi, wai wa ya isa ya ƙwace shi? Ba shi kaɗai ba, wa ummuhu, da mahaifiyarsa, wa man fil ardi jami'a. Sun fusata Allah. Allah ya ce duk wanda yake doron ƙasan ma, idan na yi nufin halaka su, wai wa ya isa ya ƙwace su?
Babu.
Babu. Ya Allah, Allah mun tuba. Allah kar ka kama mu da laifin mushrikan cikin mu.
Amin.
Wanda bai gane tauhidin ba, shi ma Allah ya sa, Allah ka sa ya gane.
Amin.
Saboda su mutanen nan fa sun ɗauka tsanar su muka yi. A karamakallahu, musamman yan Tijjaniya sun ɗauka tsana ce kawai, tsana ce zalla. To abin da ake magana shine abin da yake fusata Allah. Magana muke abin da yake fusata Allah. Ku duba ku ga matsayin Annabi Isa, amma Allah ya ce mal masihu ibn Maryama. Mal masihu, ba a ce man ba ba, ma aka ce. Mal masihu, me masihu, in ji Allah. Mal masihu ibn Maryama illa rasul. Me masihu ne da suke ɗaukansa suna bashi matsayin Allah? Wai me shi? Illa rasul, ƙololuwar matsayinsa manzo ne, ba shi da matsayi sama da manzo. Wa ummuhu siddiqa, mahaifiyarsa kuma ƙololuwar matsayinta siddiqa ce.
قد خلت من قبله
Qad khalat
الرسل.
Mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at'am.
صديقة.
Allah ya ce masu buƙata ne, mabukata ne, masu rauni, in ba da abinci ba ba za su rayu ba. Ya za a ba su matsayina na Allah?
Allahu akbar.
Ina ba ta muna fahimta. To jama'a, ya kamata mu gane cewa idan ana magana shirka ɗin nan, ba wanda bai shiga ba. Annabawa da manzanni su za ka fara cirewa don kowa ya raina kansa. Annabawa za ka fara cirewa, sai kowa ya raina kansa, kowa ya gane ba gurbinsa ba ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikata wan nabiyina arbaba aya'murukum bil kufr ba'da idh antum muslimun. Annabawa aka fara cirewa rigar. To wa zai ɗauka ya sa? Sai mahaukaci, sai mahaukaci. Ko ba haka ba? Kun gan shi nan, ba ni mahaukacin, ba ni littafin nan na ƙasa.
Na ƙasa za a je?
Na ƙasan, eh, ƙatan nan.
Ad-Durratul Kharida.
Ad-Durratul Kharida, Sharhul Yaqutatul Farida. Wai Muhammad ibn Abdul Wahid Susi. Susi.
Ba fa Susi mai kira.
To shikenan, bari mu ji Susi, za mu ji matsalar da ya samu wannan sunan. Bari mu gani. Tayyib, shafi na 90, bari ku gani a gurguje saboda wai idza massaka zamanu yawman bi dhaymihi fanadi ayati jani ya wahid al-asri أغثني فقد ضاق الزمان بأهله فيأتيك بالألطاف في معظم الأمر ويكشف كل الكرب عنك بهمة علت فوق أفلاك السماوات والبدر ويأتيك بالخيرات من كل جانب ويدفع عنك الكرب في البر والبحر. Wai an kwaɓe wa annabawa rigar, su kuma suka ɗauka suka sa. Kaga ai mahaukata ne waɗannan. A wani wajen gashi kuma nan ya ce mata baqa bikal amru mata baqa biyal amru istaghastu bi Ahmada ara farajan wa makhrajan duna muhlati abal faid Ahmad at-Tijani uddati Famunna alayya bil muna wa biwaslati wa anqidh ubaydan qad ahatat bihi al ida falam yastati' daf'an bihawlin wa quwwati wa darat bi al ahwal wan nafs wal hawa wa iblisu lam ya'lu bi kulli makidati. Haka yayi saboda baiti ne. Yace wa qad asqalat dhahri dhunubun kasiratun kama asqalat dhahri duyunul khaliqati wa qad shaddadat arbabuha fi iqtida'iha wa ma taraku juhdan bi unfin wa ghilzati faman li munjidan wa man li munqidha min asrihim illa abal fayd uddati.
Mun samu matsala.
To kaga waɗannan su ne tatattun mahaukata. Aka ce matsayin nan na Allah ne shi kaɗai, ibada ce. Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada lahu da'watul haqq والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغ وما دعاء الكافرين Ku tsayan fassara muku baitukan nan.
بشيء إلى الماء إلا في ضلال.
Yace idza masaka zamanu yawman bi dhaimihi, idan ka wayi gari wata rana cikin tsanani da damuwa, fanadi, to kawai ka kwalla kira ka ce aya Tijani ya wahidal asri. Daga ɗaki kana Zariya ka kwalla kira ka ce Tijani, yau na tashi cikin bala'i. Ka kira Tijani ka ce a gisni, ka ce Tijani kawo min ɗauki, faqad daqa zamanu bi ahlihi, al'umma suna cikin bala'i, an sa subsidy ko shehinsu yana hannun hukuma. To ba mu sani ba yanzu an kira Tijanin ko ba a kira shi, har yanzu bai ƙaraso ba, har yanzu bai ƙaraso ba.
Ya tsaya shan
Amma da Allah ka kira fa, da Allah ka kira fa, amman yujibul mutarra wa yakshifu su a ilahun qalilan ma tadhakkaru. In Allah ka kira, duk bala'in da kake ciki, wallahi ka kira Allah shi kadai sai Allah ya amsa ma. Wallahi ina ba ku labari, wallahi babu bala'in da zaka shiga ka ɗaga hannu ka roki Allah, wallahi sai kaga amsawa, sai kaga Allah ya amsa. To amma yanzu gashi an kira Tijanin, to sun ce haka ake fita daga bala'i ko? Gashi shafi na 90, Ad-Durratul Kharida Sharhul Yaqutatul Farida, ga yanda ake fita daga bala'i. Ba Allah ake kira ba, shehu ake kwallawa kira, ya Tijani a gisni, haka ake cewa. To yanzu ina Tijani ya makale? Ina Tijanin, ina shi wanda yake cikin bala'in? Anan kuma suka ce mata baqa biyal amru istaghastu bi Ahmada, duk lokacin da na tsinci kaina cikin bala'i to Ahmadu Tijani zan kira, ara farajan, sai in ga faraj, buɗi, wa makharajan, in ga na samu mafita, duna muhulatin, cikin kiftawa. Da haka waɗannan wa suke bauta? Wa suke bauta? Sharri muka yi musu ko haka suka rubuta? To shi malam yace qala ta'ala, Allah subhanahu wata'ala yace inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah yace inna Allah, lallai Allah, la yaghfiru, baya yin gafara, an yushraka bihi, idan aka sanya masa kishiya, Allah baya gafartawa. Kai akwai matsala fa ana karatun tauhidi kai gyangyaɗi. Wallahi da matsala, da matsala idan baka ji karsashi ba, idan baka ji kama ka tashi sababan ana maganar tauhidi, zaka iya samun matsala. Ina maka tsoron wa idza zukira Allah wahdahu ina ji maka tsoron ishma'azzat ɗin nan ka shiga ciki da matsala. Ina ba ta muna fahimta.
Allah ya ce inna Allah, lallai Allah, la yaghfiru, baya yin gafara, ayyushraka bihi, idan aka yi shirka aka sanya masa kishiya. To me ake nufi kenan? Yanzu ake magana tafsiri ko? Me ake nufi a nan? Inna Allah la yaghfiru ayyushraka bihi. Wato idan mutum yayi shirka shi kenan shi da gafarar Allah, haka ne? Idan mutum yayi shirka ya tuba, Allah zai gafarta masa? Allah zai gafarta masa? To kuma nan ai Allah ya ce ba zai gafarta mai. Eh, aka raba kallahu kai muke tambaya. Ustazu me irin hular nan tamu ta ustazai. Na'am. Eh, ya me kace? In ya tuba Allah zai gafarta masa? Insha Allah. Haka ne. To amma ai dalili nake so. Kusan me yasa nace ina neman dalili? Saboda muna da inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Muna da kuma inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. To ya abin yake? Idan mutum yayi shirka, wacce za mu sashi a ciki? Anan za mu sashi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, ko mu sashi inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a? Wato wannan inna Allah la yaghfiru an yushraka bih fi haqqi ghairi ta'ibin. Hadhihi al-aya min surati an-nisa fi haqqi ghairi ta'ibin, tana magana game da waɗanda ba su tuba ba. Idan shirka suka yi, to waɗannan Allah ba zai gafarta musu ba, ‘yan wuta ne abadan abadan. Waɗanda suka mutu suna shirka ba su tuba ba, waɗannan ‘yan wuta ne, ba za su fita ba har abada. Idan abin da suka mutu suna yi ba shirka ba ne, to ilal mashi'a. Ghairu ta'ibin isman, ismun mushrik wa ismun sahibu kabira. Man yamutu ghayra ta'ibin imma an yamuta ala shirk wa imma an yamuta ala al-kabira. فذكر الله عز وجل حكم من مات على الشرك وحكم من مات مرتكبا للكبيرة، فجعل الميت على الشرك خالدا في النار مخلدا، وجعل أصحاب الكبائر إلى مشيئته، إن شاء غفر لهم وإن شاء أخذهم بذنبهم، وإذا أخذهم وعذبهم، نعم، وإذا أخذهم وعذبهم يخرجهم من النار. Waccan ayar kuma fa, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a fi haqqi ta'ibina, shikenan. Wato waccan tana magana game da wanda ya tuba, ko me ka tuba daga shi ka daina, Allah zai gafarta ma. Duk girman laifin, duk laifin da ka taɓa yi, kowanne irin laifi ne, ba laifin da Allah baya gafartawa. Sai dai kai ka samu matsala wajen cika sharuɗan tuba, amma in ka kawo sharuɗan, shi Allah ba zai saba ma alkawari ba. Allah ya yi alkawari in ka kawo sharuɗan tuban Allah zai gafarta ma. In ka ga ba a gafarta ma ɗin ba, to kai ne ka samu matsala cikin sharuɗan tuba ɗin. Ina fata muna fahimta. Kama ka ci kuɗin mutane ka ce ai ba matsala, Allah zai gafarta mun, ka ƙi mayar musu. Ka ce akwai wani wanda ya baka fatawa ko a Kaduna ko a Katsina. Ina fata muna fahimta. Ya ce ba ya ka mayar ba, ba matsala, ko baka mayar ba wai za a gafarta maka. A ina? A wani karatun ne wannan? Aka ce kuma ya zo ya karanta wurin, kuma aka rama kallawo ya taka maka ne. Kun ga wannan magana bata taso ba. Bari mu karasa. To da haka inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, Allah baya gafara ga wanda duk ya mutu yana shirka. Wace shirkar? Shirkar akwai babba akwai karama. Wace ake magana? Babbar ake magana ko da babbar da karamar duka? Na'am, duka biyun, ko babba da ko babbar kawai?
Mun dai ji cewa ayar tana magana ne fi ghairi ta'ibin, ko waɗanda ba su tuba ba su ake magana. To waɗanda ba su tuban ba, idan babbar shirka ce suka mutu ba su tuba ba, shine ba za a gafarta musu ba, ko hadda ƙarama? Babbar kawai banda ƙaramar? Wato in ka mutu kana ƙaramar shirka, Allah zai iya gafarta ma ko baka tuba ba? A to kuma da ka ce a eh. Da ka ce eh. To magana ta gaskiya shine hadha ya ummu ash-shirk al-akbar wal asghar.
Kawai shi ne.
Saboda al-masdar al-mu'awwal nakiratun fi siyaqi
الشرط.
Na'am, an-nafyi.
النفي لا.
Fatufidu al-umum.
العموم تعم.
Ta'ummu ash-shirk al-akbar wal asghar.
Na'am.
Wato inna Allah la yaghfiru ishrakan bihi. Saboda an al-masdariya in ka zo zaka ce an harfu nasbin wa masdarin mawsulun harfiyun yansibu al-fi'l Al-mudari.
المضارع. نعم.
Sai ka ce wa tusbaku bi silatiha fi ta'wili masdarin yaqa'u fi mawdi'in min al-i'rab, wa ha huna an al-masdariyatu wa silatuha fi ta'wili masdarin mansubin maf'ulin bihi liyaghfiru, ay inna Allah la yaghfiru ishrakan bihi.
نعم.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Allah saka alkhairi.
Eh, au ai ba irabi ne ba. Ka ɗauka irabi akai? A ba irabi ne, magana ce kawai wucewa muka zo yi. Malam ya ce wa qala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innahu may yushrik billahi. Innahu damiru sha'ani.
Yadda lamar.
Ad-damiru lish-sha'ni, ai innahu, yanda lamarin yake, may yushrik billahi, duk wanda yayi shirka da Allah, ya sanya wa Allah kishiya, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna, wa ma'awahu an-naru, makomarsa ita ce wuta, wa malil zalimin min ansar, azzalimai ba su da mai taimakon su ko kwatar su. Azzalimai shine wato mushrikai. Wato mushrikai ba su da mai kwatar su daga azabar Allah ranar gobe kiyama. Sai malai ya ce wa minhu dhabhu li ghairillah. Daga cikin nau'ukan shirka babba mai fitarwa daga musulunci akwai azzabhu li ghairillah, yanka ga wani Allah. Menene yanka ga wani Allah? Shine adh-dhabhu taqarruban ila al-jinn wash-shayatin. Yanka ga wani Allah kama yanka ga shaidanu ko yanka ga aljanu ko yanka ga kabari ko yanka ga annabi ko yanka ga shehu ko yanka ga, na'am, yankan neman kusanci. Yankan neman kusanci da wannan jinin, zub da jini don neman kusanci. Duk wanda ya yi wa wani Allah wannan mushriki ne, arne, babba ko ƙarami? Babba, babba. Ka faɗa daga nan kowa ya ji, daga Zaria, ko ba haka ba? Ka faɗa duka bokaye su ji, ‘yan bori su ji, abin nan ‘yan tsubbu su ji, Matsafa su ji, masu yanka bakar kaza da mai wake-wake su ji, masu cewa a kawo bakin bunsuru su ji, masu yanka bakin sa su ji, kuma a baka sunan aljanin da zaka faɗi sunansa ka yanka.
‘Yan duba.
To amma saboda toshewar basira da rufewar ido, in duniya ta rufewa mutum ido saboda neman mulki ko neman dukiya, neman duniya, a ce a yanka bakin sa, a ce me sunan aljanu malam? Sunan aljani ɗaya ɗan gaya mu.
Bugara.
Wani ya gaya ba ya taɓa munazara da wani aljini.
Bugara, akwai barahata, akwai mai gizo, akwai mai kure.
Subhanallah. Kun ji sunan aljanin.
Ku ji sunan aljanin. Akwai aljanin da ake zuwa a kama sunansu, za a gaya maka a ce mai wake-wake ce, kaza mai wake-wake, amma saboda duniya kawai ta rufe mutum ido, wai buƙatarsa da za ta biya ta fi imaninsa, buƙatarsa da za ta biya ta nan duniya ta fiye masa komai. Wani fa kawai haushin wani yake ji kawai saboda takaicin yana jin haushin wani ɗan kasuwa, kuma Allah yana na yana ta buɗa masa. Ya yadda shi ya rabu da Allah, ya rabu da musulunci, in dai wannan ɗan kasuwa zai samu matsala. A ce je yanka bakin sa ya faɗi sunan aljani ne. Ina fata muna fahimta. To ga mata can a ƙarshen masallaci, ba a maganar 'yan malaman tsubbu sai an haɗa da su, ko ba fa ku nake nufi ba, ba fa na ƙarshen masallacin nake nufi ba. Ina nufin dai harkar matsafa sai an yi maganar mata, saboda su ne kwastoma kusan 80 cikin 100. Kwastomomin matsafa da kwastomomin yan bori, ba fa ku a salafiyat ba, waɗancan ayi salafiyat ne ko malam? Yawwa, waɗancan ayi at-tahirat ne, salafiyat masu tauhidi ne, masu makarantar da tauhidi. Amma ina maganar abin nan kace me? Na Tijjaniya ke magana ko? Ana maganar waɗancaninka nake magana. Wato kwastomomin bokaye da matsafa 80 cikin 100 ko 90 cikin 100 suwaye?
Mata.
Mata ne. Mata, matan 'yan bida'a. Saboda me? Saboda tana zaune ba karatu, su ba sa karantar da matansu. Ba karatu, tana nan cikin jahilci. Ba abin da take yi, daga ta gama uwar dashi sai ta ƙara kafa wani dashin. Ba ta zuwa makaranta, ba ta komai. Ina ba ta muna fahimta. To da haka bata san tauhidi ba, ana cewa za a yi mata kishiya, shikenan sai ta tafi, ta yadda ta rabu da imaninta.
A saurara da.
Mala ya ce kaman yazbahu lil jinni walil qabr, kama masu yankan neman kusanci ga kabari ko ga aljanu. Wannan shirka ce babba mai fitarwa daga musulunci. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce fasalli li rabbika wanhar. Idza sami'ta hadhihi al-aya fasajadta lillah wa naharta lillah, hal abadta Allah azza wa jal? Kun gane tambayar tawa? Idan na ji Allah subhanahu wataala yana cewa fasalli li rabbika, ya kai musulmi kayi sallah ga Ubangijinka, kayi sallah ga Allah, wanhar, kayi yanka dan neman kusanci zuwa ga Allah. Idan na ji wannan ayar sai na yanka dan neman kusanci zuwa ga Allah, na bautawa Allah? A tambayi dan Tijaniya, na bautawa Allah?
Ba shi ana.
Eh, dole su ce me? Dole su ce eh, an bautawa Allah. To shikenan, in dai idan na yanka dan neman kusanci zuwa ga Allah, na yi aiki da wanhar, na bautawa Allah in na yanka, to idan na yi wa wani Allah fa, na bautawa wani Allah?
Na'am.
Dole, dolen dole. Tunda dai yanka dan neman kusanci zuwa ga Allah ya zama ibada, to yanka dan neman kusanci zuwa ga wani Allah dole ya zama ibada ga wani Allah. Ina ba da muna fahimta. Malam ya ce asani.
نعم. الثاني من جعل بينه وبين الله وسائط يدعوهم ويسألهم الشفاعة ويتوكل عليهم كفر إجماعا.
Na'am. Mun gama da annaqidul awwal wa huwa ash-shirku billah ko ash-shirku fi ibadatillah. Yin shirka da sanyawa Allah kishiya cikin ibada. Wannan abu yana warware musulunci, yana cire mutum daga imani ya mai da shi arni in dai yayi shirka. Mun ji nau'o'in shirka da waɗanda suka fi shahara. To za mu tafi abu na biyu. Man ja'ala bainahu wa bain Allah wasa'ita yad'uhum wa yas'aluhum ash-shafa'a wa yatawakkalu alaihim kafara ijma'an.
Sai ƙarfe 9.
Wanda ya sanya tsani tsakaninsa da Allah. Ya ɗauki wasu bayin Allah ya ce su ne tsani tsakaninsa da Allah. Don haka maimakon ya roƙi Allah biyan bukatunsa, ya ce su zan roƙa don su zame min tsani su kai addu'ar ta wajen Allah. Jama'a, kun gane? Kun gane, jama'a? Shi ba cewa ya su ne suke biyan buƙata ba. Shi ba cewa ya yi wannan mamacin na cikin kabarin nan shi ke biyan buƙata ba. A'a, ya san cewa ba mai biyan buƙata sai Allah. Ya san cewa na cikin kabarin nan baya biyan buƙata. A wanda yake raye ba zai iya biyan buƙatar ba. Aljanu ba za su iya biya ba, mala'iku ba za su iya biyan bukatarsa ba. Sai ce amma ina kiransu ne don su zame min tsani don neman biyan bukatata a wajen Allah. Kun gane, jama'a? Ya roƙi Allah? Bai roƙi Allah ba, wa ya roƙa? Wani Allah ya roƙa. Sai ya ce me? Sai ya ce na roƙe shi ne don ya zame min tsani zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Jama'a, kun fahimta? To ai wannan shine ainihin abin da mushrikan zamanin manzon Allah suka yi. Wannan shine ainihin aƙidar kowane mushriki a duniya ai. To wannan shine shirka din. Wato Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, saboda ƙwarewa wajen karantar da tauhidi, da yayi maganar ashirku billah wa shirku billah am, yayi maganar cewa sanya wa Allah kishiya shirka ne, kafirci ne, ridda ne, naqidun ne min nawaqidul Islam. Sai ya tafi yayi maka bayanin menene ainihin ma'anar shirkar, sai kuma ya kira shi ya ce asani, ya ce na biyu. Saboda al'awwal ɗin can akwai abubuwan da za su shiga cikin al'awwal, amma ba za su shiga cikin asani ba. Amma wannan asani ɗin shine sharhun lishirki mushriki al'arab ko mushriki Quraish ko mushrik al-mushrikin alladhina asaru jami' al-anbiya. Duk mushrikan da suka tattauna da annabawa, irin wannan shirkar suka yi ta biyu, shine shirka ta tsani. Su ce a'a, kamun kafa muke yi da su, tawassuli muke yi. Su ce me? Tawassuli muke. Ko da lafazin tawassuli wannan lafazi ne na shari'a, akwai wannan lafazi a shari'ar musulunci, akwai kuma ma'anar tawassuli a shari'ar musulunci da sunna. Amma suna aro lafazin su raɗa wa shirkar da suke yi, wato kiran wani koma bayan Allah da neman biyan buƙata daga wajen wani ba Allah ba, sai ka ce kana kamun kafa da shi ne, shi kuma zai nema ma wajen Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Ko wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Ce eh, mun yadda cewa su ba sa cutarwa, ba sa amfanarwa, babu komai a hannunsu, ba abin da suke iya yi, ba abin da suke iya bari, amma suna da daraja a wajen Allah da idan muka roƙi Allah ta hanyar su, Allah zai amsa mana. To kun ji, idan muna so mu gane wannan a gurguje, Ibnu Taymiyya alaihi rahmatullah.
Amin.
Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Aka tambaye shi kamar yadda yake cikin Majmu' Fatawa juz'i na 2, aka ce wasu mutane ne guda biyu suke musu, suna musu, sai aka ce ba mai warware musu wannan musu sai kai Ibnu Taymiyya, kuma sun yadda da duk hukuncin da kai tsakaninsu. Ibnu Taymiyya ce to bismillah, me suke akan me suke musun? Sai aka ce mutum na farko yana cewa la budda lil ibadi min wasita bainahum wa bain Allah. Mutum na farko yana cewa bayi ba yanda suka iya, dole sai sun yi amfani da kamun kafa tsakaninsu da Allah. Wato na farko yana cewa dolen dole kowane bawa sai ya yi amfani da kamun kafa tsakaninsa da Allah. Kowa sai ya yi kamun kafa tsakaninsa da Allah. Na biyun kuma yana ce masa a'a, na biyun kuma yana ce masa ba wani tsani, ba wani maganar kamun kafa tsakanin bawa da Allah. Shi kuma na farkon ya ce dole akwai kamun kafa tsakanin Allah da bayinsa, sai bayi sun yi kamun kafa da wani abu.
Shi kuma na biyu yana cewa bayi ba sa buƙatar wani tsani tsakaninsu da Allah. Sai aka ce Ibnu Taymiyya ya warware. Kaga yi sun zo wajen likita ko? Sun zo wajen ƙwararren likita. Shikenan, Ibnu Taymiyya sai ya ce, ku saurari jawabin ku ji. Ibnu Taymiyya sai ya ce musu, shi wannan da yake cewa dole akwai tsani tsakanin Allah da bayinsa, me yake nufi? Kun ji malam zai warware, ko ba haka ba? Kaga abin da marasa gaskiya ba sa so kenan, baya so a zaunar da shi a ce me kake nufi. Ibnu Taymiyya ya ce, kai da kace dole bayi suna buƙatar tsani tsakaninsu da Allah, me kake nufi? Sai Ibnu Taymiyya ya raba masa da kansa, ya ce zaɓi ɗaya. A turidu annal ibad la budda lahum min wasitatin bainahum wa bain Allah ya'rifuna biha halalahu wa harama wa shar'a? Kana nufin bayin Allah suna buƙatar dole akwai wani tsani tsakaninsu da Allah, wanda da wannan tsanin za su san me Allah ya halatta, me Allah ya haramta, menene shari'ar Allah? Wannan kake nufi? Kaga za a warware, an kamo hanya. Sai ya ce, au turidu la budda lil ibadi min wasitatin yad'unaha min dunillah wa hiya tad'u Allah lahum? Kana nufin bayi su ce mu masu zunubai ne, in mun roƙi Allah kai tsaye Allah ba zai amsa mana ba, mu masu laifi ne, dare da rana muna saɓan Allah, don haka ba za mu iya roƙon Allah kai tsaye ba, sai dai mu roƙi wani cikin bayan Allah masu tsarki, shi kuma ya roƙa mana Allah, amma mu ba za mu roƙi Allah kai tsaye ba? Cikin biyun nan wanne kake ne? Duka tsani ne ko ba tsani ba ne? Idan a dunkule aka ce tsani, ba a san wanne yake nufi ba, ba a san wanne yake nufi ba. Ibnu Taymiyya sai ya ce masa, in aratta al-awwal fa haqqun. Idan kana nufin bayi ba ta yanda za a yi su san me Allah ya halatta, me Allah ya haramta, menene shari'ar Allah, ina halal, ina haram, ina mustahabbi, ina wajibi, ba ta yanda za a yi wani ya bugi ƙirji ya ce na san abin da Allah ya halatta ko ya haramta, sai ta hanyar tsani tsakanin Allah da bayinsa, wa humur rusul, su ne annabawa. Yace idan wannan kake nufi, fa hadha haqqun wa yajibu tasdiqu. Ibn Taymiyyah ce wannan maganar gaskiya ce kuma gasgata ta dole ne. Dan haka akan wannan ma'anar mu ma muna kan cewa lallai bayi suna da buƙatar kamun kafa tsakaninsu da Allah. Mun yadda in dai da wannan ma'anar ne, cewa ba ta yanda za a yi bayi su san halal da haram sai ta hanyar me? Manzanni, su ne tsani tsakaninsu da Allah, tsanin sanin shari'ar Allah. Kai, Ibnu Taymiyya ya ce man nafa hadha fa huwa zindiqun. Ibnu Taymiyya wa ya ce duk wanda ya kora wannan ma zindiki ne. Wato wanda ya ce akwai wanda zai san shari'ar Allah ba ta hanyar annabawa ba, ya ce shi ya karɓa kai tsaye daga wajen Allah. Haddasani qalbi an rabbi, ko ya ce ya kai darajar da la yahtaju ila shar'i Muhammadin, ya ce shi ma ya zama kama Khadir ne a cikin ummati Muhammad, ka Khadir ma'a Musa. Ina ba da muna fahimta. Ibn Taymiyyah ya ce duk wanda ya ce ya san wani abu na shari'ar Allah ba ta hanyar tsani da annabawa ba, zindiki ne. Wato sanin shari'a ta tsani da annabawa, wannan tabbatar da shi wajibi ne. Sai ce to amma mai maganar cewa dole sai mun samu tsani tsakaninmu da Allah, idan yana nufin wato za mu ce mu masu laifi ne, mu masu zunubi ne, muna laifi dare da rana, mu ba mutanen kirki ba ne, don haka ba Allah za mu roƙa ba, mu roƙi na kabari, mu roƙi na kabari ɗan Nasiru, shi ya roƙa mana Allah, amma mu muka roƙi Allah kai tsaye za mu iya samun matsala. Mu ba za mu roƙi Allah kai tsaye ba, mu masu zunubi ne, masu laifi ne. Ibnu Taymiyya ya ce in arada sani fa huwa aslu dinil mushrikina. Kaji magana malam.
Yace idan nabiyin yake nufi kuma cewa irin na ɗan Nasiru ɗin nan, cewa ka ce kai ba za ka roƙi Allah ba, kai abin nan, kai mai zunubi ne, kai kana nesa da Allah, kai ba nagari ba ne, don haka kai ba za ka roƙi Allah ba, shi bawan Allah salihi shi zai roƙi Allah, kai sai dai ka roƙi bawan, kai bawan za ka dinga roƙa, kai ba za ka roƙi Allah ba. Ibnu Taymiyya ya ce idan wannan yake nufi, ya ce aslu dinil mushrikina. Ibnu Taymiyya ya ce wannan ai shine asalin ginshiƙin da aka gina addinin mushrikai akai, shine a ce mu masu zunubi ne, ba za mu iya roƙon Allah kai tsaye ba, sai dai mu roƙi waɗannan a alihatuna ɗin. Shine Allah ta'ala ya ba da labari, wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. To menene tawassuli, kamun kafa da shari'a ta yadda da shi? Shine kamun kafa da shari'a ta zo da shi. At-tawassul bi du'a'i ar-rajul al-hayy al-hadir, fa hadha laysa min ash-shirki fi shay. Kamun kafa da addu'a na bawan Allah salihi nagari, wanda kuke zaune da shi kuke tare, ba wanda ya mutu ba, ba wanda yake Maroko ba, kuna zaune ga shiga ka ce malam a samu cikin addu'a, wannan ba shirka ba ne, babu matsala akan wannan. Wanda ake cewa shirka shine irin wanda su Abu Lahab suka yi, irin wanda su Abu Jahal suka yi. Ana kiran wani koma bayan Allah cikin matattu, su Lata da Uzza da Manata, a ce eh mun yadda ba komai a hannunsu, ba sa kashewa, ba sa rayawa, ba sa azurtawa, ba sa bayarwa, ba sa hanawa, mun yadda komai na hannun Allah, amma muna kiransu ne saboda suna da daraja a wajen Allah. Ina ba muna fahimta. Hadha aslu dinil mushrik, a shine asalin shirka din ai. Dan shi dan Tijaniya in ya gama ta karkarewa zai ma bayani, ya ce maka ai ku malam ku ne ba ku fahimce mu ba. In ka samu mai dan hankali kenan, ya ce ai mu fahimtar mu ne ba ku yi ba, ai mu mun yadda Allah ke azurtawa, ai mun yadda Allah ke bayarwa, ai mun yadda komai na hannun Allah, ai mun yadda shehunnan nan da wanda ya cika da diwani din da wanda bai cika da diwanin ba, duk mun yadda ba komai a hannunsu, duk mun yadda komai yana hannun Allah, amma muna roƙon su ne don su zama tsani tsakaninmu da Allah. Sai to kai kayi ta banzar. To ai haka Abu Lahab ya faɗa, ai haka Abu Jahal ya faɗa. Da ya gama wannan jawabin irin yadda ka gama tsarawa ɗin nan, da ya gama manzo Allah ya kafirta shi. Ka gama wannan tsarin da zaka gama cewa ka yadda Allah ne mai azurtawa shi kadai, Allah ke bayarwa shi kadai, ka yadda da rububiyya ta Allah, ka yadda da kaza, ka yadda komai na hannun Allah, duk wannan ba zai iya tsame ka daga shirka ba, matuƙar ka ɗauki ibada ka yi ta ga wani Allah, matuƙar ka ɗauki addu'a ka yi wa wani Allah. In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Allah ya ce walau sami'u mastajabu lakum. Sai Allah ya ce wa yawmal qiyamati, ku faɗi shirkikum ɗin da ƙarfi, wa yawmal qiyamati yakfuruna shirkikum. Kuma da me aka fara? In tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Maganar addu'a ake, amma ka ce shirka ce. Ga gurbi na biyu a cikin Alqur'ani, ba da za an ce Qatada ya ce annujumu menene? Ya ce annujumu salasun ba? Najmun rajman lishayatin wa alamatun yutada biha wa zinatun lisama. To wannan shi ma guda uku ne a Qur'ani. Ga na farko nan shine inda muka faɗa, harji na tauhidi. Harjin tauhidi shi ma guda uku ne, inda aka faɗi addu'a kuma ƙarara aka maida addu'ar ta zama shirka. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'a'akum. Allah ya ce walau sami'u Mastajabu lakum.
mastajabu lakum.
Sai Allah ya ce wa yawmal qiyamati yakfuruna Bi shirkikum.
bishirkikum.
Ku ce mun ɗaya. To mu tafi na biyu. Shine wanne? Shine wanne? Shine wanne, malam?
Sai ka jawo ai.
A jawo ta? Ga ta nan cikin Gafir. Wa qala rabbukum ud'uni Astajib lakum innal ladhina yastakbiruna An ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin.
astajib lakum. an ibadati.
An ce me? Me aka ce a nan?
Wa qala rabbukum ud'uni, ubangijinku ya ce ku roƙe ni, astajib lakum, zan baku. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, masu kangarewa bautata, maimakon a ce ibadati a ce du'a'i, sai aka ce ibadati. Wato makanar du'a sai aka ce ibada.
العبادة.
Wuri na uku sai Allah ya ce wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya.
من دون عسى ألا
Sai Allah ya ce falamma i'tazalahum wa ma ya'buduna. Maimakon a ce wa ma yad'una, aka ce wa ma ya'buduna.
يعبد
Ina ba da muna fahimta. To kaga wannan zai nuna maka addu'a'u ibada.
كما ثبت.
Addu'a ibada ce. Duk wanda ya kira wani Allah, ko ya tsaya yana sharhi, ai mun yadda cewa Allah ke bayarwa, shehin nan da kuka ga mun zo mun binne a masallaci, mun yadda ba komai a hannunsa, baya azurtawa, baya kashewa, baya bayarwa. Eh, mun yadda ba shi ke bada haihuwa ba, ba shi ke bada arziki ba, baya ɗagawa, baya saukewa, baya bada ɗaukaka, baya ƙasƙantarwa, baya bada arziki, baya hanawa, ba rayuwa a hannunsa, ba mutuwa a hannunsa. Duk mun yadda komai na hannun Allah shi kadai, kuma Allah kadai muke roƙo. Mu masu tauhidi kenan. Amma shi in ya gama cewa wato komai na Allah ne, komai yana hannun Allah, Allah ke azurtawa, sai ya ce to shi kuma shehin mun roƙe shi dan ya zame mana tsani. To haka Abu Jahal ya faɗa.
Ɗan ƙarƙari.
Ɗan Tijaniya, haka sa Abu Jahal suka faɗa, yadda ka gama bayanin nan, inda ka gama sharhin nan, haka suka faɗa. To shi yasa malam ya ce mana man ja'ala bainahu wa bain Allah wasa'id yad'uhum min dunillah. To ina ga zamu yi as-salis.
Na'am.
Za mu samu damar yin salis. Mu je malam, mu je.
نعم. الثالث: من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صحح مذهبهم كفر.
Shikenan, an gama. Mu ma mun tashi daga nan. Malam ya ce as-salis, abubuwan da suke warware musulunci lamba ta uku, man lam yukaffiril mushrikina, duk wanda bai kafirta mushrikai ba, aw shakka fi kufrihim, ko kuma yayi shakka game da kafircinsu, aw sahaha madhhabahum, ko ya ce su ne akan daidai, kafara, wannan ya kafirta. In za a ƙara wata magana a ce ijma'an, shine babu saɓani, babu saɓani. To amma a nan akwai gagarumar matsala da ake samu. Malam Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yana cewa man lam yukaffiril mushrikina, wanda bai kafirta mushrikai ba, wato mushrikan da Allah ya ba da labarin cewa mushrikai ne, mushrikan da manzon Allah ya ba da labarin cewa mushrikai ne, wanda ya ƙi kafirta su ko ya yi shakka kan kafircin su, wa ya ƙaryata?
Allah da manzon.
Allah. Allah ya ƙaryata. Akan labarin wa yayi shakka? Labarin Allah yayi shakka. To duk wanda ya ƙaryata Allah ko ya ƙaryata manzon Allah ko yayi shakka kan labarin Allah ko labarin da manzon Allah ya bayar, za a yi shakka kan kafircinsa? Kafara ijma'an. To inda matsalar take, akwai wasu matasa masu ɗan abin nan, shokin ne za a ce ko menene, kansu ne yake ɗan shokin, suna nan a social media, amma za mu raba wayoyin gobe insha Allah ta'ala. Za mu shiga, za mu yi injiniyarin na wayarin ɗin wayoyin da suka haɗu suke ɗan musu shokin. Eh, suna samun shokin ne na wasu wayoyi. Za ku ga yaran suna nan a social media suna maganar wa mallam yahkum bima anzalallahu, suna maganar demokaradiyya, suna maganar cewa shugabanni duka arna ne, 'yan Najeriya ma duk arna ne, duk mai katin zaɓe shi ma arne ne. Karwakalau, kana da shi? Ina ba da muna fahimta. To kaga waɗannan za mu musu wani aiki na musamman, amma yanzu bari mu musu flashin. Me flashin ɗin da za mu yi musu? Shine nan malam ya ce mallam yukaffiril mushrikina, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yana cewa wanda bai kafirta mushrikai ba, waɗanda mushrikan? Waɗanda Allah ya ce mushrikai ne, ba waɗanda Muhammad abin nan Muhammad Yusuf, kun ga littafin Muhammad Yusuf, ba waɗanda Muhammad Yusuf ya ce mushrikai ba ne. Ina ba muna fahimta, ko wanda Sayyid Qutb ya ce mushrikai ne. Ga sunan littafin da Muhammad ibn Abdul Wahhab shine hadhihi aqidatuna wa manhaju da'watina.
هذه عقيدتنا. تعليف.
To Muhammad Yusuf nake so in ce, me nace wai? A'udhu billahi. Muhammad Yusuf nake so in ce. Muhammad Yusuf shugaban Boko Haram, kun ga littafin sana. To shine zamu nuna wa yaran abin da suke faɗa a social media cewa gashi nan daga inda suka ɗauko. A wajen Muhammad Yusuf ne, shi ya rubuta kafin ya a kashe shi, ashe ya rubuta aƙidarsa da komai nasa, kuma shi ma ya faɗi inda ya samu, shi ma ya ce wajen Sayyid Qutb ya samu aƙidar, ga ta nan ta aƙida ta al-Ikhwanul Muslimin, cewa kowa duk wanda al-hukm bi ghairi ma anzalallah, hadha al-hukm bi ghairi tafsil, ba wata maganar wani tafsili ko rarrabewa, duk wanda baya aiki da shari'a yake aiki da constitution, ko ya je shi ma yayi katin zaɓe, ko ya je ban sani ba hadda NIN ko yayi NIN number, shi ma duk ya zama arne. Ina ba da muna fahimta, ban sani ba hadda buɗe account ko yaya abin yake. Almuhim, waɗannan matasan za mu yi musu kyakkyawan aiki ta hanyar wato shirya wayoyin da suka samu matsala ɗin kamar yadda na gaya mu. Amma da farko nan so mun taɓi shine almushriki na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yake magana. Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yana cewa mushrikina. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Allah ya ce Yahudawa arna ne. Allah ya ce Kiristoci arna ne. Wani mai abin nan a Suleja yake ko a ina ne? Bai ƙarasa Abuja ba. A wani sabon fasto, wannan sabon fasto ɗin da aka samu kwanan nan, wane ne? Wanda yake cewa kada a sake cewa Kiristoci arna. Eh, wani mai suna kama haka. Ina ba da muna fahimta. Yana nan yana cewa wai Kiristoci ba arna ba ne. Kuma wai duk lokacin in dai ya samu dama a ƙasar nan, duk wanda ya sake cewa Kiristoci arna ne, wai za su yi shari'a da shi. To mu muka ce mu ya bar mu ga Ƙur'ani nan, su fara shari'a da Ƙur'ani, in suka gama. Ko ba gaba? Ya kai ƙarar Alƙur'ani, in ya gama shari'a da Alƙur'ani da Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Da Allah ya ce qul ya ayyuhal kafiruna, duka ya kai ƙarar waɗannan ayoyi cikin Alƙur'ani, in suka gama shari'a da Ƙur'ani, yayi nasara akan ayoyin Ƙur'ani da maganar Allah, to daga nan Musa ya zo kanmu. Yana nan sabon fasto a wannan Kirsimetin ma abin nan ya samu, abin nan ya samu ma har abin nan shi ma sun bashi ko rijista suka yi, ya dai karɓa abin nan, shi ma ya tsaya yi musu jawabi inda fasto abin nan fastoci suke jawabi. To su ne ake magana. Kaga wannan da makamantansa, masu shakka cikin labarin da Allah ya bayar, masu ƙaryata Allah cikin kafircin Kiristoci, su ne Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yake magana. Amma haka kawai wani yaro da zafin kai da shokin ɗinsa ya kafirta 'yan unguwarsu, kuma ya ce kai ma baka kafirta 'yan unguwar tasu ba, kai ma ya kafirta ka. In kai magana ya ce baka yi nawaqidul Islam ba. Ya ce da ka yi nawaqidul Islam, kai ma da ka gano 'yan unguwarsu kafirai ne. Cewa man lam yukaffirul mushrikina, wai shi al mushrikina shine 'yan unguwarsu. To a ina ne Allah ya ce 'yan unguwarku mushrikina? Kawo ayar. Amma duk wanda Allah ya ce mushrikina, mun yadda. Duk wanda ya yi musu da abin da Allah ya faɗa ko ya ƙaryata abin da manzon Allah ya faɗa, ya ƙi kafirta wanda Allah da manzansa suka kafirta, babu shakka wannan mushriki ne. Wannan ya aikata naqib Ya faɗa cikin abin da zai warware masa musulunci, ya yi shakka kan abin da Allah ya ba da labari, ko ya ƙaryata labarin da Allah ya bayar. Amma haka kawai ka zo ka kafurta mutane bisa ga son zuciyarka da jahilcinka, ka kafurta 'yan Najeriya ko ka kafurta 'yan Suleja ko ka kafurta waɗanda za ka kafurta. In ka gama kafurta su, ka ce kuma to duk wanda bai kafurta su ba yana cikin nawaqidul Islam. Ina ba da muna fahimta. To kaga kai ne baka san nawaqidul Islam ba. Nawaqidul Islam suna nan yadda Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ya faɗa, to amma baka fahimce su a hannun malamai ba, baka karanta hannun malami ba. Ta ya zaka gane? Ta ya za a gane ilimi ba malami? To haka suke yi. Data zaka saya ka shiga live, live kawai suke yi a abin nan, a TikTok. Live ɗin ma a TikTok. To anan suke kafurta kowa, su ce kuma duk wanda bai kafurta, wanda suka kafurta ba ya kafurta. To jama'a, saboda annaqidur rabi yana da muhimmancin gaske, kusan galibin littattafan da suke gabana duk za su kare a annaqidur rabi, amma kar ku tsorata.
Gashi muna da lokaci, ko za mu tsallake shi mu je mu dawo?
Muna da lokaci?
A yanzu za tara.
In dai muna da lokaci, malam, sai mu in dai muna da lokaci.
Akwai minti 25 haka.
Sauran minti 22?
Eh.
Sauran minti 22.
Taba dama zuwa 9 aka ce za a tashi, amma ka za ka tsaya 9 saura ne. A ci gaba.
A
An fara 7, shine zai zama ta za ta tashi tara, awa 2. An fara 7 wata kai.
Yanzu ƙarfe nawa za mu tashi?
9 saura ne za ka tsaya, malam. Inda akwai lokaci da in ba ka gobe ba za a
To shikenan. Jama'a, mu je, mu je jama'a, sai gari ya waye.
Na'am. Mu ja na huɗu.
Annaqidur rabi, mu je.
نعم. الرابع: من اعتقد أن غير هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم أكمل من هديه، أو أن حكم غيره أحسن من حكمه، كالذين يفضلون حكم الطواغيت على حكمه، فهو كافر.
طيب.
نعم.
To, annaqidur rabi, abinda yake warware musulunci mai lamba ta huɗu, man i'taqada, duk wanda ya kudirce, anna ghaira hadiyin nabi sallallahu alaihi wa sallama, cewa shiriyar da ba ta Annabi Muhammadu ba, shari'ar da ba ta manzan Allah ba, shiriyar da ba ta manzan Allah ba, akmalu min hadihi, ta fi ta manzan Allah, aw anna hukuma ghairihi ahsanu min hukmi, ko kuma wanda yake da aƙidar cewa hukuncin wani manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ahsanu min hukumihi, ya fi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malam ya ce kallazina yufaddiluna hukuma tawagiti ala hukmi, kama masu fifita
Ba ma shine zai san shi. Na'am.
shari'ar da ba ta musulunci ba, constitution, su fifita shi akan shari'ar musulunci, fa huwa kafirun, wanda yayi haka wannan kafiri ne. To ƴan uwa, da Allah a maida hankali, saboda wannan karatu ne mai muhimmanci kamar yadda nake gabatarwa tun ɗazu. Karatu ne mai muhimmancin gaske, kuma ƙadiyya ce mai haɗari wacce matasa da dama suna samun zamiya akan wannan. Kuma sabuban samun zamiya, sabuban ba sa wuce guda biyu zuwa uku. Shine ƙarancin ilimi, da dama matasa suna fama da wannan matsala ɗin. Matashi dama yanzu ya fara neman ilimi, yanzu yake wato fafutukar neman ilimi. Abu na biyu kuma zafin kai da tsananin kishin addini, kishin addinin da ba a yi masa da baibayi da ilimi ba. To wannan shine sabuba guda biyu da suke jefa matasa cikin wannan aƙida. Idan aka zo ana maganar alhukumu bi ghairi ma anzalallah, yin hukunci da abin da ba shari'ar musulunci ba, Constitution, ana aiki da constitution a irin wannan ƙasa tamu ta Najeriya misali. A wannan ƙasa tamu ta Najeriya, da me ake aiki? Menene abin da yake gudanar da ƙasar? Da me ake gudanar da ƙasar? Constitution. Zaka ji an je ana maka bayanin, aka zo ana bayanin dokoki da ƙa'idoji, a ce maka a shafi na kaza da sakin layi, na'am, a section kaza, sakin layi na kaza, a tsakanin baka ko tsakanin baka, ba za ka ji aya ba, ba za ka ji hadisi ba. Tsakanin baka ɗin nan, wa ya faɗi wannan magana ta tsakanin baka ɗin? Maganar Allah ce tsakanin baka ɗin ko maganar manzon Allah?
Ba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ne cikin Bukhari da Muslim ko kuma abin nan ne, muktasar ne? Me a tsakanin baka ɗin? Eh, constitution shi ne kawai wasu dokoki da aka zauna shekara ta kaza aka ce to, bayan an gama fitsari a tsaye aka zauna. Eh, in ji Bahaushe ko Malam Bahaushe in ya ce ka yi fitsari a tsaye fa, shi yana ganin kai ba musulmi ba ne. Shi Malam Bahaushe nake magana, saboda shi gaskiya bai da ilimi a wannan lokacin cewa ga yanda abin yake. Da hakan ya ce maka hukuncin masu fitsari a tsaye, sun gama fitsari a tsaye suka zo suka rubuta, suka ce ga yanda abin yake. To jama'a, yin hukunci da abin da ba shari'ar musulunci ba kashi biyu ne. To daga nan karatun zai fara, kuma daga nan karatun zai ɗau zafi, kuma a nan ne ake samun matsala nan take da wanda yake da matsala ɗin. Lokacin da zaka kasa masa ka ce abin ya kashi kashi biyu, akwai alhukumu bi ghairi ma anzalallah al-mukhriju min al-millah, akwai yin hukunci da constitution wanda yake fitar da mutum daga musulunci. Eh, akwai, ƙwarai da gaske. Akwai aiki da constitution wanda yake mai da mutum arne, ya fidda shi daga musulunci. Akwai aiki da constitution wanda baya fitar da mutum daga musulunci. To inda za su yadda da wannan, duk wanda ya yadda da wannan, to kaga abin da ya rage shine a yi bayani. Haka ne? A yi bayani tunda ya yadda, ya ce eh, na yadda. Akwai lokacin da za a yi alhukumu bi ghairi ma anzalallah, kafirci ya tabbata babba mai fitarwa daga musulunci. Akwai lokacin alhukumu bi ghairi ma anzalallah zai zama kufrun duna kufur, kafirci ne wanda bai kai ya fidda mutum daga musulunci ba. To jama'a, dan Allah ku mai da hankali.
Na'am.
Wanda ma yake wani tunanin, da Allah ya dawo da hankalinsa gare mu. Idan mutum ya yi aiki da constitution, sai ya ce constitution ya fi shari'ar musulunci dacewa da wannan zamani namu, wannan me kenan? Faddala ko? Faddala kenan ko? Ya ce wato addistur ko kuma alƙawanin alwad'iyya afdalu min ash-shari'a. Yace constitution shi yafi dacewa da mu 'yan Najeriya sama da shari'ar musulunci. Yace shari'ar musulunci ba za ta dace da mu ba, constitution ya fi tsari. Ka ji ana cewa ƙarƙashin baka, gefen baka, a section kaza. Yace constitution ya fi shari'ar musulunci dacewa da ya jagoranci. Wanda ya faɗi wannan musulmi ne ko arne? Wannan arnan baki ko baki-baki? Baki wuluk sidik. Ko da wasa ko da barkwanci ko a labarai ko a gidan rediyo ko a Facebook ko a fim, na'am, ko a kan keke ko a babur ko a mota, duk inda ya faɗi wannan maganar, arne ne wannan. Ina ba da muna fahimta. Duk wanda ya faɗi wannan magana ya ce constitution afdalu min shari'a, ya ce a yi aiki da alƙawaninul wad'iyya, ƙa'idoji na rayuwa da dokoki waɗanda ba na Allah ba, ba na musulunci ba, a yi aiki da su, shi ya fi dacewa sama da shari'a. Wannan arne ne babba mai lasis.
Ina fata muna fahimta. Sai na biyu, wanda ya ce shari'ar musulunci ta fi, amma yin aiki da constitution ɗin shi ma ya halatta. Shi fa wannan istahalla. Wancan na farko ba mun ce faddala ba? Ni matsalata da ku, in gama in dawo in tambaye ku, ku ce ba ku riƙe min ba. Ni kun ji ni inda ake samun saɓani da ni. Za ku riƙe? Na farko shine faddala ko? To na biyu kuma muna magana kan istahalla. Menene istahalla? Yace aiki da constitution halal ne. Yace me? Yace halal, ya ce ya halatta. To shi wannan yaya hukuncinsa? Da ɗan dama? Da ɗan dama? Ɗaya yake da wancan na farkon. Kaga wannan na biyun ɗaya yake da wancan, haɗa suka ajiye. Zan baka na uku ka haɗa da shi, ka ajiye suri guda. Man istahalla al-hukma bighairi ma anzala Allah, hal kufruhu mukhrijun min al-milla am la? Na'am? Ayi magana guda ɗaya. Mukhrijun min al-milla. Mun yadda da wannan? Duk wanda ya halatta yin hukunci da wani abu ba shari'ar musulunci ba, to kafircinsa babba ne mai fitarwa daga musulunci. A nan ne za ku gane bambanci tsakanin wanda ya sha giya da wanda ya ce giya halal ne. Kun gano? Kun ɗau haske? Wanda ya sha giya ya gama mayansa, aka tambaye shi aka ce giya ka sha, ya ce eh. Ya ce na sani. Aka ce haramun ne, ya ce i wallahi haramun ne. Ce ma kan Allah a sa ma addu'a. Ina ba ta muna fahimta. Wannan musulmi ne ko ba musulmi ba?
Musulmi ne.
Shan giya ya kafirta shi? A'a, bai kafirta, saboda ya yadda haramun ne. Amma wanda ya ce giya halal ce ko bai kurɓa ba, ya sunansa? Kafiri. Kun gane? Irtikabul muharrami la yukhriju alfa'ila min al-islami, wa amma istihlalul Muharram fa innahu mukhrijun min al-milla. Halatta abin da Allah ya haramta kafirci ne. Me ya faru?
Na'am.
Halatta abin da Allah ya haramta, mai hukuncinsa? To yin hukunci da constitution halal ne? Haramun ne. To in wani ya ce ya halatta, ya yi me? Istahalla ma harrama Allah. Ya halatta abin da Allah ya haramta. Ya kafirta ko bai kafirta ba? Ƙaramin kafirci ko babba? Babba. To shi ma ku ajiye shi. To saura ɗan uwansu na uku da za mu haɗa su, ko? Uhshirul ladina zalamu wa azwajuhum. To ga azwajuhum ɗin na yanzu muna tattarowa. Saura na uku. Na uku shi kuma shine wanda ya zo bai ce faddala ba, bai ce constitution ya fi shari'a ba, bai ce yin aiki da constitution halal ba ne, amma sai ya ce da constitution da shari'a, ya ce ai duk ɗaya ne. Sawa. Sawa baina ash-shari'a wal qawanin al-wad'iyya. Ce sawa'un alaina tahakamna ila kitabillah aw ila al-qanun. Ce la shay. Ce sawa. Yace ba matsala, mu yi aiki da constitution ko mu yi aiki da shari'a. Yace jama'a ku daina tsanantawa, duk ɗaya ne. A sa hijabi ko kar a sa, wato hukuncin, ba wai aikatawar ba. Kun gane? Ba wai aikatawar ba. Yanzu wanda ya ce hijabi ba addini ba ne, mace wacce ta ce hijabi ba addini ba ne, da kuma wacce ta yadda hijabi addini ne amma ta sa ɗan gyalanta ta taho, da bambanci tsakaninsu? Ta farkon ko ta sa hijabin ita ba musulma ba ce, inda ta ce hijabi ba addini ba ne, ta kafirta. Ita kuma ta biyun, komai tsiraicin da ta tafi da shi, In dai ta yadda hijabi addini ne, wajibi ne, ko bata sa ba, to wannan bata kafirta ba. Ita sahibatu kabira ce, ta yi laifi amma bata kafirta ba. Waccan kuma saboda ta halatta abin da Allah ya haramta, ko ta me? Ta me?
Ko ta sa.
Ta yi me?
Ko ta sa.
Ko ta sa, tunda dai ta ce bata yadda addini ba ne, to ta ƙaryata shari'a. Ina ba ta muna fahimta.
Na'am.
To waɗannan guda ukun ku ajiye mana su a gefe. Kun san wa za mu ƙara? Wani na huɗu ne za mu ƙara, shi ma ku haɗa min shi da waɗancan. In na dawo na tambaye ku ban samu ba.
An tashi.
To mai yiwuwa da kyar malam zai sake rarrashi na in dawo Zaria. To ga na hudun nan, ga na hudun zan kawo. Na hudun shi kuma shine wanda ya yi aiki da constitution, da ya gama kuma sai ya ce constitution ɗin, sai ya ce ya san constitution ne fa, sai ya ce shi ne shari'ar Allah. Kun gane wannan? Malam, ka gane wa ake magana? Me yayi aka ce? Sai yayi wa Allah ƙarya, yayi wa shari'ar musulunci ƙarya. Ya san abin da yake aiki da shi ba constitution ba ne, amma sai ya ce wa jama'a a ba shari'a ba ne, amma sai ya ce shari'ar musulunci ce.
Masu ƙirƙiro shari'a da ƙarya.
Yayi aiki da constitution, aka tambaye shi aka ce da me kake aiki, yake da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala. Da shari'ar Allah kana aiki, ya san kuma constitution ne. Wannan shi kuma sunansa baddala. To kaga mun samu faddala, mun samu istahalla, mun samu sawa, mun samu baddala.
Sawa.
Waɗannan duk arna ne. Malam, kana tare da mu ko kana tare da wayarka? Umma ta Dr. Idris, Allah ya ji kansa. Ah?
Zakan dakta.
Ina ba da muna fahimta. Cewa da faddala da istahalla da sawa da baddala da arna ne. Amma waye baddala ne? Malam, kai nake tambaya, waye baddala? Eh.
Dama barista ne.
Dama karatun da yake.
Dama barista ne.
Dama Barista ne ko?
Barista ne.
Allah. Mun kama barista. Barista, Allah ya kama ka. To mu je barista, wanne ne baddala?
Akwai addini tare da shi.
Eh.
Ya san cewa da constitution yake hukunci, amma sai ya ce wannan shi ne shari'ar Allah.
Wato yayi wa Allah ƙarya a abin da ba na Allah ba ne, ya ce na Allah ne. Yawwa. To jama'a, kun ga waɗannan guda hudun nan, ko ja ku haɗe.
Baƙi mana su abinci.
Dukkan su waɗannan kafircin su babba ne mai fitarwa daga musulunci.
Mubaddilun.
To ayoyin nan ku bi ni, ku bi ni daki daki. Ayoyin nan cikin Suratul Ma'ida: wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humuz zalimun, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Musamman ta farko, wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafirun. Wannan ayar kun san akan wa ta sauka? Jama'a, wannan ayar kun san akan wa ta sauka? Akan faddala ta sauka ko akan istahalla ko akan sawa ko akan baddala? A cikin hudun nan akan wa ta sauka? Ta sauka ne akan baddala. To amma kuma ayar za a iya bawa faddala, a bawa sawa, a bawa istahalla.
Malam Sawa.
Amma asalin ayar, sababin saukar ayar, baddala shi ya jawo ayar ta sauka. Kun san su waye suka ja ta sauka? Malaman Yahudawa da Kiristoci su ne suka yi wa Allah baddala. Su ne suka yi wa Allah baddala, saboda su ne suka dinga rubuta abin da suka ga dama cikin littafin Allah, kuma sai su ce na Allah ne. Fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi.
Samanan qalila. Suka dinga yi wa Allah ƙarya, su dinga shafe abin da bai musu ba, wanda ba sa so na hukunce-hukunce. In suka shafe, sai su nemi abin da suka ga dama sai su sa, sai su canja. To shi yasa in ka duba ma farkon ayar, Allah ya ce inna anzalna Taurata fiha hudan wa nur. Sai Allah ya ce yahkumu bihan nabiyyuna allazina aslamu lillazina hadu. Sai Allah ya ce war rabbaniyuna wal ahbaru bimastuhfizu min kitabillah. Allah ya ce ita wannan Attaura ɗin da muka saukar da ita, annabawa ne da yawa suka yi ta aiki da ita. Daga baya kuma an ɗauke ta an ba da ita amana a hannun al'ahbaru war ruhban. An ba su amanar Attaura bayan annabawa da yawa sun yi aiki da ita. Bimastuhfizu min kitabillah, aka ba su amanar Attaura cewa su ci gaba da karantar da ita, ana aiki da ita. Sai suka ci amanar Allah. Bimastuhfizu min kitabillahi wa kanu alaihi shuhada. Sai Allah ya ce fala takhshawun nasa wakhshawun wala tashtaru bi ayati samanan qalila. Sai Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika. To kaji wanda ya ja ayar ta sauka, ‘yan baddala ne suka ja ta sauka, su ne al-ahbaru war ruhban. Suka dinga goge abin da suka ga dama, suna rubuta abin da suka ga dama a cikin littafin Allah. Attaura suka dinga wasa da ita.
Ya kamata.
Kun gane? Shine Allah ta'ala a wani wajen ya ce yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i, a wani wajen ya ce min ba'di mawadhi'i. Yuharrifuna al-kalima, suka dinga canjawa Allah magana. Akramaka Allah, suka dinga yin me?
Canza wa Allah magana.
Canjawa Allah magana. Allah ya faɗa wai maka ta mutumin ka na Zariya da nan.
Na'am. Abubakar Salu.
Suka dinga canzawa Allah magana.
A shi ba bacci ke.
Ba bacci yake ba ko? Suka dinga canjawa Allah magana. Allah ya faɗi magana, sai su shiga sai su goge ta Allah, sai su rubuta abin da suka ga dama. Sai su canja wa Allah magana. Kuma wacce suka rubuta din sai su ce me? Sai su ce na Allah ne. Fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha. Kun ji inda suke wa Allah ƙarya, kun ji matsalar su. To anan ne zaka gane jahilcin waɗannan matasa masu zafin kai da muke da su. Wannan hukumominmu na Najeriya da suke aiki da constitution sun yi faddala, sun ce constitution ya fi shari'a. Ku tsaya ku nutsu, za mu tattauna da ku. Duk wanda yake da ta cewa ya ɗaga hannu ya magana. Tun yau ma malam, ba tun gobe ba. Ba sai gobe ba. Cewa hukumominmu na nan Najeriya da suke aiki da constitution sun yi faddala, wato sun ce constitution ya fi littafin Allah. Sun yi? A'a. To sun yi istihalla, sun ce ya halatta? A'a, ya naji kuna amsar duka da a hankali. Sun halatta? Wani ya ce eh fa. In ko aka ce eh, akwai matsala gagaruma. Ina wanda ya ce eh? Ya ji tsoron Allah ya ɗaga hannu.
Ya bayyana, ya bayani. Ga ya can.
Eh?
Ga ya can. Ga ya can malam.
Ya ɗaga hannu? Ya to ni ba na ganin sa. To tashi tsaye, tashi tsaye. Da nace ku tsaya, ku tsaya jama'a, ku saurare ni. Da nace sun halatta, kace eh, me kake nufi? A me? A'a. Yanzu misali idan ka ganni, tsaya in tambaye ka. La samaha Allah, idan ka ganni ina shan giya.
Idan ya ga wani na
Idan ka ga wani, lissafin misalin ba daɗi. Idan ka ga mutum yana shan giya, idan na tambaye ka na ce wannan da ka gan shi yana shan giya ya halatta, me zaka ce?
Ya tambaye shi.
Eh? Zaka ce shan giyar da naga yana yi wannan ya nuna ya halatta? Yawwa, to ustazi ya dawo hanya. Wato aikata laifi ba shine halatta shi ba.
Kun gane jama'a? Wato duk laifin da ka sani, aikata shi daban, halatta shi daban. Aikata shi laifi ne, halatta shi kuma kafirci. Misali idan ya zo ya ce jama'a a sha giya, in yayi umarni ya ce a sha giya, ya faɗa da baki ya ce ku sha giya, ko ya rubuta da hannu ya ce a sha giya, wannan ya faɗa kenan ko bai faɗa ba? Dama yanzu ku tsaya kafin ka zauna, menene al-istihlal ɗin?
Shi tambayar shi zai.
A'a, za mu fito da tambayarsa. Menene al-istihlal? Menene halattawa? I'tiqadu annahu halal, kudirce cewa wannan abu halal ne. Wato muka ce al-istihlal i'tiqadu annahu halal, kudirce cewa abu kaza halal ne.
Ƙudiri a zuci.
Kudircewa shine ma'anar halattawa. To in dai kudircewa shine halattawa, in ya kudirce cewa abin halal ne shine ya halatta, to ta ya za a gano abin da mutum ya kudirce a zuciyarsa?
An tambaye shi.
Imma an yatakallama bi lisanihi aw yaktuba bi yadihi, ko dai ya faɗa da bakinsa ko kuma ya rubuta da hannunsa. Ya rubuta me?
Cewa ya halatta.
Ya rubuta me?
Abin da ke zuciyar shi.
Ya ce abu kaza halal ne, ko ya faɗa da baki ya ce abu kaza halal ne, ya ce yin aiki da constitution halal ne. Ba wai yayi umarni ba. Zai iya yin umarni da saɓan Allah, kuma ya san saɓan Allah ɗin ne, ba shi da aƙidar cewa halal ne. Da haka i'tiqadu annahu halal shine al-istihlal. Ƙudirce cewa abu kaza halal ne shine me? Shine halastawa. Ta ya za a gano abin da mutum yake ƙudircewa a zuciyarsa? Ya faɗa da baki ko ya rubuta da hannunsa. Ka yadda da wannan? Ka yadda? Jama'a, kun yadda? Kun gamsu cewa ba za mu ce wa mutum ya halatta abu ba sai ya faɗa da bakinsa ya ce na halatta? Amma duk yanda yake da alaƙa da wannan laifin wajen aikata shi ko yin jagorancin aikata shi, kama ɗan fashi, ogan 'yan fashi, ba shi ne yake ce musu ku kama wane ba, ba shi ne zai ce musu ku kashe wane ba, ba shi zai ce a ƙwace kuɗin wane ba, ba shi zai ce a haura gidan wane ba. To wannan umarni da yake yi a yi sata ya nuna cewa ya yadda sata halal ce. Karmakallahu, ka gane? Ka yadda? Wato har yanzu ɓarawo, za mu kafirta ɓarawo ɗan fashi? Mu ce tunda ogan 'yan fashi ne shi ya ce su haura. A karmakallahu, shi ma ya cicciɓa wani ya ce ya haura, shi yayi kaza, su suka kashewa ne, shi yake wato jagorancin abin da suke, shi yake musu umarni da abin da suke na saɓan Allah, shi yace a haura gidan wane, shi yace a je a ƙwace motar wane, shi yace a kashe wane, shi yace ai kaza. Wannan duk umarnin da ya bayar, har yanzu in dai yace la ilaha illallah, yana cewa babu abin bauta bisa ga gaskiya da cancanta sai Allah, kuma yana sallah, kuma yana waɗancan laifuka, za mu ce ya halatta sata? Ba za mu ce ya halatta ba. Har yanzu yana nan a me? A matsayin aikatawa yayi, ba halattawa yayi ba, ko da akwai yara ƙarƙashinsa da yake umartar su da waɗannan laifukan. Ka yadda? Jama'a, mun yadda? To mu ci gaba, mu zauna shikenan.
Ko akwai wani?
Abu na gaba shine baddala man baddala shar Allah bi ghairihi. To mu je na uku, kamar yadda malai yake tuna mu cewa to shugabanninmu nan a Najeriya sun yi sawa, wato sun ce da shari'a da constitution duk ɗaya ne. Saboda in zaka jingina wa wannan, in zaka jingina wa mutum wannan, shi ma sai ka kawo, domin ita ma aƙida ce.
Yana da aƙidar cewa da shari'a da constitution duk ɗaya ne, to a kawo inda ya faɗa ko ya rubuta. Inda ya samu wannan, ya kafurta ko bai kafurta ba? Ya kafurta. To saura me? Saura baddala. Da suka yi aiki da saura me? Istahalla ko? Saura istahalla. Shugabanninmu na Najeriya ko tsarin da ake tafiya da shi a Najeriya sun ce aiki da constitution ya halatta. Sun faɗa? A mun yi wannan ko?
Badala ya za a ce.
Wai me ya rage mana? Baddala ya rage. To shikenan, sun ce constitution ɗin da suke aiki da shi sun ce daga Allah ne? Ko sun yadda da shari'ar Allah daban, constitution daban?
Sun dai al-i'lan bi tafsir.
Na'am? Sun ce sun yadda Qur'ani daban, gashi nan sun yadda da Qur'ani, har zaka gansu ma wajen tafsiri da azumi. Sun yadda nan wannan shine Qur'ani ake fassarawa.
Shi ake rantsar da su.
Sannan constitution kuma suna can suna aiki da shi, ba su ce wannan constitution ɗin ba na Allah, ba su ce na Allah ba ne, ba su ce Allah ne ya saukar ba, ba su ce yana cikin Suratul Baqara ko Ali Imran ba. Me mala ya ce?
Shi sa suke shiga.
Za su ke mene?
Shi ma mu tashe shi ko? To kuna ji na? Ku dawo, ku dawo gare ni. Wanda ya rage mana guda ɗaya shine wanda bai kafirta ɗin ba. Shine wanda istabdala. Shi istabdala bai kafirta ba. Wanda ya kafirta dama shine faddala, istahalla, sawa, baddala. Amma istabdala shi bai kafirta ba. Wane ne istabdala? Istabdala shine wanda ga Qur'ani, ga hadisi, ga shari'ar musulunci, ya yadda da su, ya yi imani da su, sai ya ajiye ana, sai ya ɗauko constitution ya ci gaba da yi. Yana kallon Qur'ani da hadisi, ya yi imani da su, ya ce ya yadda da su, amma a aikace sai ya ajiye su, baya aiki da su, yana aiki da constitution. Wannan ya sunansa? Bai ce wannan constitution ɗin na Allah ba ne, bai ce daga Allah ba ne. Da ya ce daga Allah ne, da ya zama me? Da ya zama baddala. In ya zama baddala kuma da ya me? Ya kafirta. Istabdala, wato kawai ya ajiye shari'a a nan, sai ya ɗauko wani abu daban yake aiki da shi. Bai fifita wannan abun akan shari'a ba, bai halatta aiki da shi ba, bai daidaita shi da shari'a ba, bai ce na Allah ba ne, kawai dai zallar canja shi da Ƙur'ani da hadisi.
Sai dai ya fifita shi a aikace ne.
Yawwa, to abin da nake so a faɗa kenan. Ina so a faɗi wannan maganar ɗazu da muka zo maganar istahalla, halattawa ɗin nan. Wani ai zai iya cewa to ai a aikace ai sun nuna sun halatta. Kun gane?
Ko sun fifita.
Yawwa, ko sun fifita, ai a aikace sun fifita. Ko ai a aikace sun halatta.
Ko sun bari.
Tunda dai gashi nan a aikace da constitution suke aiki. Ai gashi nan a aikace, eh? Sun ma hana. A'a, akar maka Allah, kar ka kawo tashwishi, tsaya mu gane. Babari za mu zo kan shibohi, za mu amsa. Abinda nake magana, idan wani ya ce, ku mai da hankali kan wannan. Idan wani ya ce to ai yanayin da suke ciki, yanda suka koma suka tare gaba ɗaya a gindin constitution, ba ma sa maganar cewa za a kawo shari'a, magana kawai suke ta canja jam'iyya. Ina fata muna fahimta. Amma ba ma maganar wai a baro abin nan demokaradiyyar gaba ɗaya a dawo Qur'ani da hadisi, ba ma a maganar wannan. Kawai magana ake ka canja sheka daga jam'iyya kaza zuwa jam'iyya kaza, a iya nan ake rigimar. To wani ya ce to yanzu wanda suka tare a ƙarƙashin constitution ɗin nan, wannan baya nuna istihalla? Ko ba su faɗa a baki ba, a aikace baya nuna haka? Sai mu ce na'am, innaha qarinatun tadullu ala al-istihlal, lakin la yu'tamadu fi isbati al-aqidati ala al-qara'ini, wa innama yu'malu fi hadha al-bab al-yaqin duna ash-shakk.
Kasa kalamatu dhann.
Wala ghalabatu dhann. Saboda nan magana ake ta tabbatarwa da mutum aqida, ba a aiki da ƙarina. Yanzu kama mutum ne ka gan shi da 'yar ƙasa a leda a kulle.
Me shi haka?
'Yar ƙasa a leda ya kulle ta, ya sa aljihu.
Kura.
Eh, 'yar ƙura haka a leda.
Eh, haka ne. Kura.
Aka rawa kallawa. A wani misali nake so in bayar. Akwai wani abu da ake yi a wajen bautar shehunnai da kaburburansu. Shine in mutum ya je ziyarar kabarin, in ya gama sai a ɗan abin nan, sai a ɗan ɓantara masa ƙasar kabarin, sai a bashi a leda. Ya taho da ita ya yi guziri ga wanda ba su samu zuwa ba. In ya zo, wannan na baku labarin abin da sufayen na gaske suke a Sudan, ba waɗannan na ƙarya wanda ba su ma iya sufancin ba, shirkan ma ba su ƙware ba. Waɗancan da suka iya shirka sosai, in ka je ziyarar kabarin, bayan ka gama a can za ka ɗebi ƙasar ka ɗan hambuɗa ƙasar kabarin, ka ce albarkar shehu. To a nan kuma sai ka nemi alfarma, ka ce don Allah taimaka ma da 'yar ƙasar a ɗan leda. To sai a ɗan ɓantara ƙasar kabarin.
Ba ta ƙarewa.
A haka ake ta kawowa kuma ake ƙarawa kan kabarin. Ai an ƙara shi kenan. Haka shi ne za ga mutanen suna ta ciwon ƙoda ai. Ƙasar da suke za ga 'yan ɗariƙaccen ciwon ƙoda. Kidney stone da ake cewa shine yake kama su. To abin da ake anan, sai wai sai a ce wai ka nemi alfarma a ɗan ƙulla ma a leda, sai ka sa aljihu. In ka zo gida ka nemi randa sai ka barbaɗa. Ke wanda ba su samu zuwa ba duk su samu albarka mutanen gida. Ina ba da muna fahimta, kamar Zamzam kenan mutum ya je aikin haji. To yanzu misali idan ka ga mutum da wannan 'yar ƙasar, kuma ka gan shi daga makabartar da ake da waɗannan kaburburan shehun nan, kaga wannan ya nuna kama daga can ne ko? Wannan me za a kira shi? Ƙarina ce ta nan ya ƙullo, kuma ga 'yar ƙasa a ƙulle. To duk da haka wannan ba yaƙini sunansa ba. Duk da haka wannan ba yaƙini ba ne. To da haka duk yanda ƙarina take da ƙarfi, jama'a, duk yanda ƙarina take da ƙarfi ba ta zama yaƙini. Cewa ai kaza ƙarina ne, yanda suka tare a wajen constitution ba ma sa magana shari'a, ai kama ya nuna sun halatta, eh, ƙarina ce. To amma ai islamuhum thabitun bil yaqini fala yazulu bishakki wa ghayatu ma tufiduhu al qara'in adh-dhann al ghalib. Iya abin da qara'in suke fa'idantarwa shine adh-dhann al ghalib. To haka ba za su bayar da yaƙinin da zai iya faɗa da yaƙinin tabbatuwar musuluncin su ba. Musuluncin su ai yaƙini ne. Jama'a, kuna tare da ni? Shugabannin nan musuluncin su yaƙini ne ko shakka ne?